Babu wanda muke jin tsoron shi. To amma an samu wasu ƙazantattu rubabbun mutane waɗanda suke da shegen tsoro. Tsoro za su kashe ka da ranka, frustration zai ishe ka ka kashe kanka saboda zalunci irin na gwamnati.
Baka tsoron komi fa kace Awali. Lalle kana da sauran mantuwa, ka mance irin korar da aka yi maka daga Nakoni ranar Maulidi, Mauladin gidan mai garge. Yanzu ka manta kake cewa kai baka tsoron komi, duk abin da za a yi. Lokacin da ka saci takalmin Aminu da fitila Hayya, in tuna maka in ka manta, a guje suka rako ka har gida, har gida a guje suka rako ka. Ko don wannan dalilin ya kamata a ce 'yan Najeriya su koro wannan ɗan iska daga ƙasarsu, saboda yana ƙoƙarin ya tada fitinar da kwata-kwata ba a fatan tashinta. Ana zaman lafiya tsakanin kowane addini, amma shi yana son ya tada fitina. Ya ce yana taurin kai, dama mun san ka ai. Mun san kana taurin kai, tunda har mahaifiyarka ma ta yi tayar kai ka zama mutumin kirki ka ƙi zama. Mahaifinka ya yayar kai ka zama mutumin kirki ka ƙi zama. Kakarka ma ta ce za ta riƙe ka, ƙarshe baƙin cikin kai kashe ta. Da haka mun san kana taurin kai, wanda ba san ka ne suke tsammanin za ka shiru. Ai mu ba ma tsammanin ma za ka shiru, kuma ba za ka taɓa shiruwa ba kai ko? Mun san ba za ka shiru wallahi, kawai shi sa muke so a kashe ka.